Da kara su ma an futa. Ba sa son wannan ababen nan, dan babu abin da yake tonan asiri, malam, ga waɗannan wanda suka baje koli irin tauhidi. Kai ne baka sani ba. Allah, ko wani malamin sunna wata rana Allah sai da ya nuna masa, malaman gargajiya sun taru, sun yi taro na fitar hankali, su ce dan Allah mu yanzu mun ga bayan malam wane, mun ga bayan malam wane, mun ɓadda shi, mun haukatar da wane, yanzu wannan 'yan tsirarun suka gagare mu, dan Allah ba za mu tashi tsaye a kansu ba? Ya ga malaman haka suke cewa, kurun sai mutumin ya falka daga barci, Ahlus sunna sai ya falka daga barci. Asuba yayi arwalla, wallahi yana karya kwanan sai da suka haɗa malami. Kamar Allah ya kimtsa masa, kurun malam ya kasa kama bakinsa, sai ya ce yanzu haka kuke akan mu, mitin ne kuke akan mu? Wallahi wannan malam ya tsora hannu akai, shi wancan Ahlus sunna ya wuce. Allah malam, wannan karra aka yi shi. Kai ka yanzu kana da awar sunna, ana barin ka ne malam. Haba dan ta an binne rago akan ka da ransa, an binne doki da ransa, eh babu makamman da ba a turo maka malam ba a ci nasara ba. Akwai wani malamin sunna ana neman sa malam, boka sun tara min tarkacen su duka malam, suna ta leƙa a cikin ƙwarya suna ganin wannan da sun ga. To sai malamin idan ya bayyana sai kuma ya ɓace, da sun ɗo za su caka sai ya ɓace. Sai aka je aka sanar da malami, aka ce ana neman lamarinka kaza da kaza, za a maka tsafi. Sai ya ba da kayan shi da hular shi, ku kai musu. Abin ɓoyewa ne, ku kai musu. Ya ce kana suke neman, ku kai musu. Ya ce an kai, an yi, an yi, kuma babu mai abin da ya faru. Wani gari kuma a nan Nijar, wata rana Ahlus sunna suka tafi, sai aka ce kai wallahi wannan gandun wanda ya kira sallah sai an ga gawarsa, mu dai ba ma iya. Sun ƙi, suka ce kai mu je wajen hukuma, in an rubuta, in kun yarda, in kun mutu mu ba abin da zai biyo ba, ku ka sani. Ahlus sunna mu je. Wallahi aka je malam gurin wannan aka rubuta, in dai mun mutu ma ba ruwan ku, kurin ku binne mu kawai, mu muka ja ma kanmu. Aka tai aka hau akan wannan itaciyar wanda da akwai dodo akan da wannan, aka rabka kiran sallah malam, aka yi wa'azi da sai suka gama daren da kamar muka bar garin, aka yi da'awa, suka ce kai, aka sa musu shakku cikin lamarin da suke da yaƙini a kai malam. A nan ƙwallon ma wata da muka je wa'azin ƙasa, akwai ta bokanya, sai in ta ba da izini za a kwan waje, sai in ta ba da izini za ka yi aure, in ba ta ba da izini da ka yi aure za ka ga babu abin ka an maka mi babu. Wallahi mutane duk malam ta garwaya su, ta kasance Allahnsu. Allah ya kaddare aka shirya wa'azi wancan garin. Ashe tun la'asar ta bar garin, tun la'asar ta bar garin malam. Allah aka ce ki huto a yi muƙabala, ashe tun la'asar ta gudu ta bar garin malam. Haba, ai aljannan malam, in dai ka kwankwaɗe aƙida kana zuwa a gurin aljannun za su aje maka masa ce kai wannan ba gurin kara ba ne. Dan wannan la qibla lahum la qibla lana bihim, ba za mu iya kara da su ba. Tun la'asar ta aje makamman ita ta gudu ta bar garin. To don haka ka shirya Ahlus sunna, ka bar surutu, yawan surutu wannan duk ba naka ba ne. Wallahi ka tsaya ka yi karatu, ka fahimci inda aka dosa. Karatun ma kai shi na fitar hankali malam, kada kai abu sama sama, kada kai abu sama sama. Wallahi malam, hanyar nan idan ka kama ta ta yada tauhidi ba, to wallahi malam za a shirya maka da wanda ka sani da wanda baka sani ba, kullum suna shirya maka, suna son su ga bayanka, son su ga bayanka. Dan haka za ga malaman sunna yau da za su faɗi maka abin da suke gani cikin mafarki ba kaɗan ba ne malam, sai dai bayan da aka iya da su, bayan da aka iya da su malam. To su ma ba barci suke ba, an gane, kamar kumfan baki kurin ka wuta ka ce ni ba abin da zai sami sai abin da Allah ya kaddara. Kuma idan an bincike ka baka da alaka ta kusa ta nesa ba ta kusa da Allah, wannan matsala ce malam. Wannan ƙaramin kwado in ya tsalle sai a gan shi a jikinka malam, kullum kana taushe nan ne ya kiya, ya za a yi darasi? Bai yiwa na yi darasi malam. Sun tsafe ka, sun ɗaure ka, sun ga bayan ka malam. Dole dan wa musulmi kai maka tashi tsaye malam, ta hanyar abin da ba zai taɓa imaninka ba, ta ɓangaren ilimi, salaha, ɗa'a ga Allah, nisantar abin da Allah baya so. Allah samu gani. To don haka malam yana maka nasiha, yake cewa fa kadda fa kai kwance da kaya. Wa qad yakunu li a'da'i at-tauhid ulumun kasira, wanda suke adawa da kai malam ya ce mai yiwa ne suna da ilimi mai ɗimbin yawa, wa kutub, da littafai masu ɗimbin yawa. Kai kullum kuɗinka idan ka samu sai cin kaji da zabbi, ya za ka yi abin kirki? Ba ka je ka sai littafan tauhidi ka zo ka ta muraja.